Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fati Lau, kin san ina matuƙar son ki, kin san yacce ni nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawari, na tuwo cika miki alƙawarin baki, to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san illa isa ya sa wannan kayan shi ya riƙa nuna wannan riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Bayan kuma ni na yadda na sani cewa ban da ni ba da kike kula, ni kaɗai na fara sanin ki, kuma da kai na ba kya kula kowa, amma kin san sanin zuciya. To dai kuma dai me ya faru, ai ban daina sanin ki.
Da Allah malam, ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi, laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan ustaz ɗin wanda yake ikirarin raba da ke yaɗa cewa zai aure ki, shi ke sa ai bai laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana. Shi wannan ustaz ɗin da yake cewa ai bai mun komai ba, ko ba shi ba. Duk wanda ya ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke, idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko wacce nake, idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa?
A to mene cikin kisan? In dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne da sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki, idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dallawa. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Kan ma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Matan banza ake tarawa, eh.